Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da update guda biyu dangane da Ruby Network. Update na farko, zan muku bayani akan yanayin ƙara gudun Ruby da suka yi ma jama'a, ko in ce yanayin doubling na Ruby da suke badawa kullum da suka yi ma jama'a. Sai kuma update na biyu, zan muku magana akan KYC na Ruby. Idan yau ne farin shigowa ka wannan tasha, ga alamar subscribe nan, ka daure ka danna mun. Idan kuma ka taɓa yi mun subscribe, to ga like nan, sai ka daure ka danna mun. Yawwa, idan kuka lura, a Ruby sun fitar da wannan posting da suka yi dangane da birthday da suka yi na ƙirƙirar wannan project ɗin. Shekara 3 da ta wuce suka ƙirƙiri shi wannan project. Bayan sun ƙirƙiri wannan project, yau kuma, ko in ce wannan watan na May, suna birthday ɗin wannan ƙirƙirar da suka yi na wannan project. To sun ba mutane dama zuwa wani ɗan lokaci domin su ci gaba da mining, suna yi masu doubling. Duk idan za ka yi mining, akasarin da za su iya baka 0.7, to yanzu sun ƙara ma, sun ma times 2 suka yi ma, ba times 1 ba, sun ma times 2. Bara mu shiga ku ga yadda abun yake tafiya. Idan kuka yo ƙasa, za ku ga ga inda suka sa. Kun ga yanzu sun ma cire wannan times ɗin, da times 2 ne ma. To sun ba da dama yanzu duk wanda ya yi mining, ko in ce duk wanda ya yi mining, za ku ga Ruby ɗin shi yana gudu sosai. Kun ga da sun bar shi 1.25 ne, to yanzu kuma za ku ga ba ma kowa ba ne ya kula da wannan ƙarin da suka yi, amma za ka ga Ruby naka yana gudu sosai. Yawwa, za ku ga sun ba da 1.25, sai kuma yanzu za su iya dawo da shi 0.62, abinda za su maida shi kenan. To amma sun ba da dama kai sauri ka tara abin da ka tara, saboda sun yi plusing, sun yi doubling ma zan ce maku, ba plusing ba, sun yi doubling na abin da suke badawa, na abin da suke badawa. Wannan kenan. Wannan shine mining performance block menene, ga dai nan dai. Wannan shine halving ɗin da suka yi. Sun yi halving daga Ruby 10 suka dawo Ruby 5, suka dawo Ruby 2.5, kamar yadda kuke gani, ga 10, ga 5, ga 2, ga 1, ga 6. To nan gaba za su dawo da shi 0.3 ne nan, kamar yadda kuke gani. To a haka a haka za su yi ta ragewa. Pi Network ma haka suka rage. Idan kuma ka dawo akan dashboard, za ku gani kowa da abin da yake samu a rana. Wannan shine abin da kake samu, ma'ana ni nake samu. Sai adadin darajar shi, ga darajar shi. Waɗannan kuma waɗanda suke ƙarƙashina, wannan kuma waɗanda suke active kenan. Wannan kuma darajar Ruby ɗin da nake da ita ne a yanda suka rubuta. Wannan kenan. Sai kuma idan muka juya ɓangaren KYC, idan ka shiga KYC ɗinka kamar yadda kuke gani, sun sa mana talla. Bara ta wuce, sai mu yi wannan, sai mu ci gaba. Yawwa, kamar yadda kuke gani, mun shiga ɓangaren KYC. Kwanaki na sha yi wa mutane bayani dangane da KYC na Ruby. Wannan complete ownership information over 30 days, za ka yi kwana 30 kana yin mining, ko in ce kana active, shine zai sa su yi maka wannan good ɗin. Exploit at least 30 Ruby, sai ka tara Ruby 30 akan dashboard naka sannan su yi maka wannan tick ɗin. Wannan tick ɗin da suka ce receive information from KYC 1.5, shi kuma wannan ba suna magana ba ne akan za ka yi receiving, za ka je ka yi menene, a'a. Su wannan su suke ƙirƙira ko suke yi tara mutane su ce to lokaci kaza za su yi ma mutum dubu kaza KYC, ma'ana za su tura musu invitation code, invitation, za su tura musu invitation su zo su yi KYC. Wannan kenan na ƙasa.
Ba wai kai bane za ka ƙirƙirai ko ka je kai wani, a'a, su ne za su gayyace ka da kansu idan lokaci ya yi. Ba kuma wai wannan su tura mai wani, a'a, gaba ɗaya suke general, za su yi general ne su ce to mutum kaza za su yi ma KYC. To sai ka ga wasu, sai ka ga an ba mutane da yawa, wasu kuma ba a ba su ba, saboda suna lissafawa ne su ce mutum kaza za su yi ma KYC wannan karan. Wannan kenan. Amma ba wai zuwa za ka kai invitation, ai ka je kai receiving ba ko kai wani abu, a'a, su da kansu za su gayyace ka. Sai dai kawai ka zo ka ga yayi tick, sai ka taɓa continue ka ci gaba da KYC ɗinka. Idan nawa ya isa KYC, zan muku bidiyo complete. Wannan ne ƙarshen wannan bidiyo. Allah ya sa mu dace.